Kuskuren talakawan Najeriya da suka taɓa yi shine kawo wannan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Gaskiya ni ban zaɓe shi ba saboda na san tarihin shi babu kyau. Na yi bincike a 2023 don ban zaɓe shi ba. Atiku Abubakar na zaɓa. Kun ji abin da ya faɗi. Ya ce zargin da ake wa chief of staff ɗin shi, he has a strong confidence on our chief of staff. Ya ce campaign of calumny and insinuation should stop. Ya ce zargin da ake wa chief of staff ɗina, ni ina da confidence a kan shi, na yarda da shi 100%. Sannan zargin da babu tushe da ake a kansa ba gaskiya ba ne. Wannan yana nuna maka cewa gwamnatin nan ba wai suna fighting corruption ba ne, suna fighting ɗin 'yan adawa ne da kuma mutanen arewacin Najeriya. Yes, nasa ya yi kuskure. Ana zarginsa, ba ƙaramin zargi ake masa ba. Under his watch akwai wani agency, fake agency da aka yi creating wanda aka yi budget kuɗi mai yawa. Kuma shi gayen da ake zargi ya tabbatar cewa yana aiki ne through office ɗin chief of staff under shugaban ƙasa. An ce ya sauka a yi bincike a kansa, ya ce shi ya yarda da chief of staff ɗin shi 100%, sannan kuma zargin da ake masa babu tushe, a daina shi, a daina. Kun ga wannan ya nuna cewa ba wai yana fighting corruption ba ne, a'a, wannan yana fighting ɗin mutanen da ba yarensa ba ne. Yana fighting ɗin mutanen arewacin Najeriya. Yana kama su yana cewa su ɓarayi ne. Yes, kuma yana kama opposition, yana so ya cripple, ya destroy ɗin opposition. Wannan shine bayanin da ya yi jiya, shine clear picture da abin da yake faruwa a Najeriya. Idan kai har yanzu baka fahimta ba, ya kamata ka fahimci gwamnatin nan. Gwamnatin nan tana faɗa ne da mutanen arewacin Najeriya da opposition. Shine kawai, ba wani abu ba. Wannan shine bayanin da ya yi. Ta yaya za a ce ana zargin mutum ka ƙi yadda a yi bincike a kansa? Ya kamata a yi bincike a kansa a gane cewa in yana da gaskiya shikenan. Kuma wanda ya kamata su yi bincike a kan shi, ya kamata a samu comprehensive and independent body, independent investigatory body ne ya kamata su yi bincike a kansa saboda a gane gaskiya, shin yana da laifi ne ko bai da laifi. Na gaya muku, na ce muku wannan mutumin ɗan ɓangaranci ne, ɗan ƙabilanci ne. Kuma in kun duba tarihin shi a da, ai ya faru. Malam Jafar ya gaya mana waye ne shi. Malam Jafar ya ce a lokacin yana governor me ya faru under his watch? Ana kashe Hausawa, bai ce komai ba. You understand? So wannan ba sabon abu ba ne. Ya yi a da an gani, amma mutane ne idonsu ya rufu saboda son abun duniya da abun da ake ba su suke goyon bayan shi. Shi yasa na sha faɗin wannan magana. Babu mai son Bola Ahmed Tinubu sai ka cika azzalumi, cikakken azzalumi. In ka ji kana son Bola Ahmed Tinubu, to ka binciki imaninka, kai azzalumi ne. Ka zuciyanka ya faɗa kwaɗaita zalunci, to shine za ka ji kana son shi. Amma duk mutumin da yake da tunani, wanda yake da tausayi, wanda yake hangen nesa, ya gane cewa wannan gwamnatin, na farko gwamnatin akwai zalunci, akwai ƙabilanci, akwai ɓangaranci, akwai corruption, cin hanci da rashawa. You understand? Kuma propaganda ne, 'yar yaɗa jita-jita. Don ba a taɓa samun gwamnati a Najeriya ba wanda take yaɗa jita-jita kamar wannan gwamnati. Wannan shine gaskiya abin da yake faruwa a Najeriya. Idan baka fahimta ba, ya kamata ka fahimci wannan gwamnati. Wannan gwamnatin ba ta zo fighting corruption ba ne, a'a, ta zo fighting selective corruption. Waƴansu mutane ne wanda ake so a ga bayansu za a yi. You understand? Shine gaskiya kenan. Naka yayi laifi, ka rufe laifin, ka ce ka yarda da shi, kuma ka ce a daina ma maganar da ake a kan shi ba tushe ba gaskiya. To a yi bincike ne ba a yi bincike ba? Na wani ya yi laifi ka kama sa ka ɗaure, kuma ka ce shi ne da laifi. Ka kama shi ma ka ce bai da ma laifi, an bincike shi an ga cewa bai da laifi, amma ka ci gaba da ɗaure shi. Wannan gwamnatin ba za ta taɓa fighting corruption ba. Yauwa, because the government is corrupt. Me yasa ba zai binciki Gbajabiamila ba? Saboda shi ma the same thing halinsa kenan. Shi ma abin da ake zarginsa, shi ma haka ake zargin Gbajabiamila. Don haka ba zai yi fighting ba. Abokinsa ne, halinsu ɗaya, kominsu ɗaya. Allah sa mu dace.